بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، muna gode ma Allah buwayi gagara misali, sarki mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da sarautarsa ya sake kawo mu cikin wannan zawiya mai albarka, inda muke tunasar da kawunanmu abin da zai amfani rayuwarmu na duniya da lahira. Mun biyunta da salati zuwa ga fiyayyen halitta, shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, a yau kuma Talata, kamar yadda muka saba, 28 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya zo daidai da 11 ga watan August, miladiya 2026. Alhamdulillah, ba mu gushe ba muna a cikin littafi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, littafi mai suna Takhmisul Wasa'ilil Mutaqabbala, wanda aka fi sani da Ishiriniya na Alfazazi. Alhamdulillah, a yau za mu tashi inda malam yake cewa: Muhammadun al-ahada maqalan wa hujjatan, mubinul huda lissalikina mahajjatan, wa asdaqu man yamshi ala al-ardi lahjatan, bihi khutima as-silku an-nabiyyu bahjatan, lahu al-qurbu min duni al-wara wa lahu al-hubb. قال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد الأهدى مقالا وحجة، مبين الهدى للسالكين محجة، وأصدق من يمشي على الأرض لهجة، به ختم السلك النبي بهجة، له القرب من دون الورى وله الحب. صلى الله عليه وسلم. Malam yana cewa Muhammadun ahada, ko ka ce Muhammadu al-ahada, maqalan wa hujjatan. Muhammad, annabi mai suna Muhammad abin yabo, wanda yake abin yabo a sama, abin yabo a ƙasa, wanda yake farkon lamarinsa abin yabo ne, ƙarshen lamarinsa ma abin yabo ne, wanda yake a rayuwansa shi abin yabo ne, haka ma bayan ya bar wannan duniya ma abin yabo ne. Ma'anan Muhammadu kenan, abin yabo. Wannan babban manzo wanda babu irinsa, wanda aka sago sunansa daga sunan Allah, a sunan Allah Mahamudu, sai Allah ya sago sunansa Muhammadu daga Hamdu. Fazul arshi Mahamudun wa haza Muhammadu, kamar yadda muke karantawa a cikin tahni'a. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, fazul arshi Mahmudun wa haza Muhammadu. Wai Allah ya tsago sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam min ismihi, daga sunansa shi Allah. Don me yasa Allah ya yi wannan? Liyujillahu, don a girmama Annabi, don a daraja Annabi. Sai ya ce, in baka gane ba zan nuna maka. Fazul arshi, kaga Allah ma'abuci al'arshi, Mahmudun, sunan shi Mahmud. Wa haza, wannan Annabi kuma da muke zancensa, Muhammadu. Da Mahamudu, Mahamudu abin yabo, Muhammadu abin yabo. Akan haka ne Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake ce mana, ya ce min hamdi Ahmadu, Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadu. Wai Muhammad fi'ili ne na hamdu, asalin fi'ilin daga hamida ne. Ya ce min hamdi Ahmadu, Ahmadu ma daga hamdu aka samo shi. Akan haka Muhammadu, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, al'ahada makalan, shine huwa, shine al'ahada, mafi shiryarwan makalan zance, mafi shiryarwan zance, bi ma'ana huwa ahadan nasi. A cikin mutane baki ɗaya babu wani wanda zai yi maƙal, zance da wannan kwadon harshe, ya buɗe baki ya yi magana, maganan sannan ta shiryar. To duk wanda Allah ya bashi wannan baiwa, yana iya ya buɗe baki ya yi zance da harshensa, zancen nan nashi ya shiryar. To Annabi ahada minhu, Annabi shine mafi shiryarwan zance minhu fiye ga mai shi. A cikin halittan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine al'ahada maqalan, mafi shiryarwan maqalan zance. Zancen shi shiriya ne, kuma babu mai iya zance zancen ya shiryar kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya zance, ya yi zance, mun ya shiryar da bayin Allah. Kuma wata rana an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa, aka ce, ma ra'ayna allazi huwa afsahu minka, ya manzan Allah, mu ba mu taba ganin wani wanda ya fi ka fasaha ba. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wama yamna'uni wa innama unzila alqur'anu bilisani, lisanun arabiyyun mubinun. Da aka ce ba mu ga wanda ya kai ka fasaha ba, sai manzo Allah ya ce, wa ma yamna'uni, to me zai hana ni in zamo na fi kowa fasaha? Ai yanda lamarin yake, Alƙur'ani an saukar da shi ne da harshe na. Wani harshe? Ya ce lisanun arabiyyun mubin, harshe balarabiyar harshe, mubinin, wanda yake bayani komai ya fayyace shi a fahimci. Akan haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine al'ahada maqalan, mafi shiryarwan zance, wa hujjatan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam huwa ahada hujjatan, shine mafi shiryarwan hujja. Duk wani wanda zai kawo hujja, hujjan nan nasa ta shiryar, to babu kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce mubinul huda, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam huwa shi mubinul huda. Mubinun ga ismul fa'il ne daga abana yubinu, mubinu. Annabi sallallahu alaihi wasallam mubinul huda, shi mai bayyanar da alhuda, shiriya ne, lissalikina mahajjatan, ga masu shiga mahajja, hanya na neman shiriya. Duk waɗanda suka shiga hanyar neman shiriya su gane yadda za su bauta ma Ubangijinsu, su bar bautan shirme, to Annabi sallallahu alaihi wasallam mai bayyanar da shiriya ne gare su. Kuma ai dama Allah ya gaya masa, ya saukan masa, mun saukan maka da Alƙur'ani ne litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim, domin ka bayyana wa mutane abin da aka saukar zuwa gare su. Akan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mubinul huda, mai shirya, mai bayyanar da shiriya ne, lissalikina mahajjatan, ga masu shiga. Salik, salik, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Salaka, ya shiga. As-salikina, masu shiga. Annabi mubinul huda, mai bayyanar da shiriya ne, lissalikina mahajjatan, ga masu shiga mahajja, ai tariqatan, hanya na neman shiriya. Annabi yana bayyana musu da shiriya su gani, wanda ke da rabo sai ya shiriya. Wa asdaqu man yamshi ala al-ardi lahajatan. Malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam huwa asdaqu lahajatan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine asdaqu, mafi gaskiyan, lahajatan, kwadon harshe. Shine asdaku lahajatan, mafi gaskiyan, lahajatan, harshe. Mutum yayi har zance da harshe, zancen nan ya zamo gaskiya ne, to ba kaman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi asdaku shine mafi gaskiyan lahajatan, harshe, iya yi magana, to shine mafi gaskiyan man yamshi alal ardi, duk wanda yamshi yake tafiya alal ardi, akan ban kasa. In dai kai rai na jikinka kana iya tafiya a ban kasa, to Annabi ya fi ka gaskiya a wurin zance sallallahu alaihi wasallam. Shine as-sadiqul masduqu, mai gaskiya abin gaskatawa. Shi yasa kake jin malam mai Alburda yana yabon Annabi, yana cewa: nabiyuna al'amiru annahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami. Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabinmu al'amiru Shine mai yin umarni bil ma'arufi, da aikin kirki. Annahi, mai hani, anil munkari, gabarin abin ki. Akan haka fala ahadun, babu wani ɗaya, abarra, mafi gaskiya, fi kauli la, a cikin faɗin la, a'a, la nan nahayu kenan, cikin faɗin kar a yi, hani. A wurin hani ba wani mafi gaskiya a wurin hani kamar Annabi. Wala na'ami, na'am shine umurni kenan, a yi kaza. A wurin umurni da aikin kirki babu mafi gaskiya kamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba ka samun manzan Allah ya ce a bar kaza ka same shi ya aikata. Ba ka samun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi kaza ka same shi bai aikatawa. Manzan Allah babu. Shi yasa duk abin da ya ce maka yi, to yi, akwai amfani a ciki zuwa gare ka. In ya ce bari abu kaza, to ka bari, akwai cuta a ciki wanda cutan nan zai dawo ne zuwa gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam asdaqu man yamshi alal ardi, shine mafi gaskiyan man yamshi, wanda duk yake tafiya alal ardi, akan ban kasa. In dai kan ban kasa kake tafiya, kai har mala'iku da ke sama, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine asdaqu minhum lahjatan, ya fi su gaskiyan lahaja, shine harshe. Ba mai gaskiya kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce bihi khutima silkun nabiyyu bahjatan. Bihi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne khutima. Khutiman ga mabniyun ne ala ma lam yusamma fa'iluhu. As-silku shine na'ibul fa'il. Khutima silku, an cika zuri na annabi iyu, annabta. Zuri na annabta an cika ta ne da bihi, da Annabi, bahjatan, wurin kyau. Annabi da Allah yake aiko manzo bayan manzo, wanga manzo ya zo ya tafi, wanga manzo ya zo ya tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ne aka cika zuri na annabawa. In an ce zuri, kaman jeri, yadda ake jera tasbaha, wannan na bin wannan a cikin zare ɗaya. To da Allah ke aiko manzannai, wai ya zo ya te, wai ya zo, wai ya zo, wai ya zo, wai ya zo, da Annabi ne hutima, aka cika asilku, zuri, shine jerin nan na annabi iyu, annabta, ko ka ce annabawa, bahajatan, a wurin kyau. Zuwan shi ƙarshe shi ya zo kuma ya kyautata su, ya bari suka yi kyau, suka yi ƙara samun daraja. Bahajatan, wurin kyau, ko ka ce kwarjini, kyau. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam hutima, aka cika asilkun nabi iyu, zuri na annabi iyu, zuri na annabta, bahajatan, a wurin kyau da kwarjini. Kaga shi ya zo ƙarshe kuma ya fi su. Ata akhiran wa fil fadli awwalan, ya zo ƙarshe amma wurin falala da daraja awwalan, shine farko. Aha. Lahul qurbu min dunil wara wa lahul hubbu. Malam ya ce al qurbu, kusanci, kusanci ga Allah ya tabbata lahu, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, min dunil wara, koma bayan talikai. Min dunil wara, koma bayan talikai. Lahul qurbu min dunil wara wa lahul hubbu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lahul qurbu, al qurbu, kusanci ya tabbata lahu, ga Annabi, min dunil wara, Koma bayan talikai. Kowane ne in a cikin kake a cikin halitta, Annabi yana da kusanci ga Allah. Wani irin kusanci? Shine mai na daraja da soyayya. Allah ya fi kusanta Annabi da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba shi kusanci da kowane ne kai baka samu ba. Walahul hubbu, kuma alhubbu soyayya ya tabbata lahu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam min dunil wara, koma bayan talikai. Kowane ne kake a cikin talikai, duk yanda Allah ke son ka, bai kai soyayyan da Allah ke yi ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda me? Huwa alhabibu allazi turja shafa'atuhu likulli haulin min al-ahwali muktahami. Shine alhabibu, shine masoyin Allah. Hadisi ma ya nuna mana, ya ce na ji mamakin da kuke yi da zantuttuka da kuke yi, Allah ya zabi annabi kaza, ya ba shi matsayi kaza, wa huwa kazalik. Eh, haka ne. Wannan annabi Allah ya ba shi matsayi kaza, wa huwa kazalik, shi ma haka ne. Karshe ne Annabi ya ce ni ma bari ku jinawa, wa ana habibullah, ni kuma ni Allah ya fi so da kowa. Akan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam lahul qurbu, yana da kusanci ga Allah a wurin daraja, min dunil wara, koma bayan talikai. Walahul hubbu, kuma soyayya ya tabbata ga Annabi min dunil wara, kuma bayan talikai. Allah ya fi son Annabi da kowa, kowane ne kai. Shi malam ya ce me? Wa hal ba'da masrahu li maulahu gayatun, huwa al-abdu haqqan qarrabathu inayatun, nihayatuhu lam taktasibha bidayatun, bidayatuhu lil mursalina nihayatun, هم الشوب حسنا حوله وهو القطب صلى الله عليه وسلم. Malam ya ce wahal gayatun ba'da masarahu li maulahu? Hal wanga istifhamu inkari ne, ma'anan shi nafiyu, korewa ne. Ya ce wahal, shin, sai ka je ƙarshe, gayatun, ai hunaka gayatun, akwai wani matuka, akwai wani matsayi wanda yake matuka, ba'da masarahu limaulahu, bayan tafiyan dare da Annabi ya yi limaulahu zuwa ga Ubangijinsa, akwai wani matsayi kuma da yake matuka ne kuma bayan wannan? Akan haka hal anan ma'anan shi nafyu, korewa ne. Wa hal gayatun, ka ce ma gayatun, wa ma gayatun, babu wani matuka na daraja kuma ba da masarau, bayan shan dare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi limaulahu zuwa ga Ubangijinsa. Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu, har ya zuwa ƙarshe. Malam ya ce to bayan Isra'i da Mi'raji da manzon Allah ya zuwa ga Ubangijinsa, ya je ya gana da Ubangiji, wai akwai wani daraja kuma da yake matuka ne? Babu. Kuma ba wanda ya samu wannan sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kade, sai shi kade. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ne yana cewa fasirrun sara lisirri bisirri wahdahu fama thamma illa al. Yace Annabi da yake sirri sai yayi tafiyan dare, sara lisirri, zuwa ga sirri shine Allah, kuma ya tafi bi sirri Tare da sirri. Wahdahu, shi kade. Fama samma, a can inda manzo Allah ya tafi nan ba kowa wurin, ma ba kowa wurin daga shi she Ubangiji, illa alhaqu, ya ce sai dai Allah, Allah kadai ke ya je gana da ubangijinsa. Har Shehu yana cewa fa aina tuwan minza, ina za ka hada dutsen da Annabi Musa Turi Sina da ya tsaya a kai ya zance da Allah, ina za ka hada shi da wannan Isra da Mi'rajin da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi? Wa aina kalimuhu, ina ma za ka gama darajar Annabi Musa kalimullah, wanda ya yi zance da Allah? Ai ya yi zance da Allah akwai hijabi. Har saboda tsananin jin daɗin zance da Allah ya ce rabbi arini anzur ilaika, oh ya Ubangiji, bari in ganka mana. Allah ya ce lan tarani walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya gaya mana yana cewa afatumarunahu ala ma yara, kun yi jayayya da shi akan abin da yake gani. Walaqad ra'a min ayati rabbihil kubra, sallallahu alaihi wasallam. She malam ya ce wa hal gayatun, ka ce wa ma gayatun, babu wani matuka na daraja kuma ba da masarahu limaulahu, bayan shan dare, tafiyan dare da Isra'i da manzan Allah ya yi limaulahu zuwa ga Ubangijinsa. Masarahu tafiyan dare, ka ce shan dare, limaulahu zuwa ga Ubangijinsa, ma gayatun, babu wani matukan daraja kuma bayan wannan. Huwa la'abdu haqqan sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam huwa al-abdu, ya zo da alif wa lam, shine dai bawan Allah, Allah haqqan da gaske, uhiquhu haqqan, ina gaskatar da wanga zance haqqan da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ka tambaya da ya ce maka babu wani matsayi kuma bayan Isra'i da Annabi ya je gana da Ubangiji, kamar ka tambaya to don shi wannan ko da ya samu wanga kusanci da Ubangiji, har Allah ya ce da na fata dalla fa kana qaba kausaini au adna. To ka tambaya to shi wanda ya samu ga kusanci ga ko mutum ne? Sai ya ce maka huwa la abdu, eh shi bawa ne, bawa ne na Allah haƙƙan da gaske. Annabi shi ne bawan Allah haƙƙan, uhiquhu haqqan, ina tabbatar maka da cewa Annabi shi kadai ne bawan Allah. Kaka rudi kanka, kai ba bawan Allah ba ne. Eh, to mu bayin wane ne? Shehu Ibrahim she ya yanke mana, ya ba mu jawabi cikin diwani, sai ya ce huwa al-abdu haqqan wal anamu abiduhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bawan Allah na gaske, sauran talikai duka abiduhu, bayin Annabi Muhammadu ne. Mu duka bayin Annabi Muhammadu ne. Eh, abba kai ne na san ka yarda, wanda bai yarda ba ma haka ne. Eh, mu duka bayin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Wani kaji yanzu wani ya ce kaji kuma yaya kaza kaza Annabi ya zum. A'a, yanzu mu tambaye ka, abdu ba shine bawa ba? To mutumin da ke da kuɗi ya je sai bawansa, yana da bawa, bawan nan ya zai kira mai gidan shi? Ya bawa ke kira mai gidan shi? Mai wani abun shi ne sayyidu, sayyiduhu kenan. Eh, sayyiduhu kenan. Shi abduhu ne, mai gidan kuma sayyiduhu kenan. To wane ne sayyidu waladi Adama?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shugaban diyan Adam duka. Mu duka mun zama mai bayinsa kenan. Shugaba shine shugabanmu. In baka yadda ba ma haka ne, in ka ji haushi je ka mutu. Annabi ne shine bawan Allah da gaske. Kai ka isa ka zama bawan Allah? Kai bawan Annabi Muhammadu ne. Kominka shaida Annabi Muhammadu fa Allah yake karba. Komai sai Annabi ya sa hannu, sa'an nan Allah yake karban abin nan. Huwa al-abdu, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bawan Allah haƙƙan da gaske. Qarrabatu inayatu, ya ce inayatu, kebantuwa na daraja na fil azal, qarrabatu ita ta kusanta shi zuwa ga wanga matsayi. Kar ka ɗauka wai ya nema ne ya samu, a'a, inaya ne na Allah, kebantuwa ne na Allah. Allah ya riga ya kebance shi da wanga matsayin, yayi kan ba Allah yayi kan ba zai yi wani kaman Annabi ba. Sai sa inaya hususiya azaliya kenan, kebantuwa na fil azal ita ce qarrabatu ta kusanta shi zuwa ga wanga darajar nan. Akan haka sai ce maka nihayatuhu lam taktasibha bidayatu. Nihayatuhu, matuka na Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi darajarsa ya tuke nan, bidayatu farko farawa, lam taktasibha bata sururice ta ba, bi ma'ana bata neme ta ba. Ba wai Annabi kadan kadan yake hawa darajan kadan kadan har ya zo ya cika ba. A balle ka ce a to shi dai ni ma na fara bauta ma Allah kadan kadan ina samun daraja har zan in kai matsayin da Annabi ya kai. A shi tun farko ne Allah ya yi shi cikakke ne shi. Sai sa matukan shi darajan da ya samu ya tuke zuwa gare ta nan ba ta da farko, ba ta da wani farko. Ba wai a ga inda ya fara sai yana hawa kadan kadan, darajar nan yana karuwa yana karuwa har ya zo ya ci. A'a, nihayatuhu lam taktasibha bidayatu. Don haka ka kwantar da hankalinka, ko ka nema ba za ka samu ba. Allah ne ya kebance shi ya bashi. Ka yadda kawai ka mika wuya, ka yadda Annabi ya fi kowa. Bidayatuhu nihayatun lil mursalina. Bidayatu farkon Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi ya fara, to nihayatun ita ce matuƙa lil mursalina ga manzannai. Inda manzannai suka tuke, Annabi shi daga nan ya fara. Duk inda darajar su ya tuke, to shi daga nan darajar shi ma ya fara. In a wurin aike na manzanci za in ka duba za ka ga a cikin manzannai akwai wanda mala'ika ya zo masa so ɗaya, wani so biyu, wani so 10, wani so 40, wani so 400. Amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shaida mala'ika ya ta kai kawo yana zuwa masa da sako har 124,000. To yanzu wanda yake mala'ika zo mishi ɗaya, ya zo mishi biyu, ko ya zo mishi 10 ko 40 ko 400, shi inda ya tuke kenan. Wanda highest shi ne 400. To manzo Allah shi 100,000, 100,000. Ai kaga 400 an bar shi baya kenan. To balle 10, balle biyu. Akan haka inda ashe in za a zo mai lissafi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya tafi. Akan haka manzo Allah Nihayatuhu, bidayatuhu, farkonsa, inda darajarsa ta fara. In ka ce ma darajar na da farko inda ta fara, to sai mu ce maka to inda darajar ta fara, amma wannan bidayatuhu yana nufi farawan shi wurin me? Wurin wahayi da isar da sako na Ubangiji. To shine matuka na manzannai duka baki ɗaya, inda suka tuke a nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara. Sai ya ce humu shuhubu, su manzannan nan a shuhubu kaman taurari suke, husnan wurin kyau da haske, suna haskawa, suna haska shiriya zuwa ga al'umma, suna zuwa suna kira zuwa ga Allah. To matsayinsu in za ka buga shi da matsayin annabi za ka kwatanta, to humu shuhubu, ka ce su kaman taurari suke, husnan wurin kyau, haulahu a kewaye da shi. Wa huwa kutubu, annabi shine kutubi, shine babban taurari da suke dosano haskensu daga gare shi. Huwa kutubu shine babban ainihin taurari da yake ya fi duka haske, wanda su duka haskensu wayan ga ƙananan taurare daga shi, daga gare shi suke ɗaukan haskensu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. She malam ya ce me? Uhibbu Rasulallahi hubba muwahhid wa amdahu bil haqqi ghayra mufannad, wa in balagha al matlub bil madhi mujtahid, balagna bi madhi al hashimi Muhammad zuraquna mimma in yutawwilu al-hudubu. Sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce ni dai uhibbu Rasulallah, ina son manzan Allah, ina son manzan Allah. Mu ma mun ce nuhibbu Rasulallah, mu ma muna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce uhibbu Rasulallah, ina son manzan Allah, hubba muwahhidin, soyayya irin na mai muwahhidin, mai kadaita Allah, wanda ya tabbatar da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wani soyayya ne soyayyan muwahhid mai kadaita Allah? Duk wani wanda ya san tauhidi ya san Allah Allah ne, la sharika lahu. Soyayya na ga annabi soyayya ne na muwahhid. Ba na cewa annabi Allah ne, shi ba Allah ba ne. Ban ce annabi sallallahu alaihi wasallam domin sananin soyayya na gare shi, shi dan Allah ne ba, a'a, annabi ba dan Allah ba ne. Wa ma waladar rahmanu wa huwa ubaiduhu fajalla ilahi laysa shay'un kamithlihi walakinna a'la al-khalqi fadlan wa rutbatan Muhammadu. Shehu ya ce zakal abdu duna mushabbahi, sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce ina son manzon Allah hubba muwahhidi, soyayya na mai kadaita Allah, wanda ya tabbatar da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mai tauhidi. Ba na shirka a cikin soyayya na da annabi sallallahu alaihi wasallam. Na tabbata Allah Allah ne, annabi annabi ne, amma annabi na da wani daraja wanda ba wanda ke da shi. Wa amdahu, kuma ina yabon annabi sallallahu alaihi wasallam bil haqqi, da gaskiya. Yabon annabi da nake yi yabo ne bil haqqi, da gaskiya, gaira mufannadi. Yabon nan gaira mufannadi, ba abin karyatarwa ba ne. Laula an, Qur'ani yana cewa laula an tufanniduni, ba don ka ku karyata ni ba. Walam aqul fanadan, ban yi faɗi ƙarya ba. Mufannad, gaira mufannad, ina yabon annabi bil haqqi, da gaskiya. Yabon da nake ma annabi kuma gaira mufannadin, Ba abin karyatawa ba ne, ba ka isa ka ce karya ba ne, domin duk abin da nake fada ayan Alkur'ani ne nake narka shi in mai da shi baiti, hadisin Annabi ne, sira ne da ya tabbatar nake gaya maka. Akan haka gaira mufannad, yabon da nake yi ma Annabi ba abin karyatawa ba ne, ban wuce gona da iri ba, sai dai kai ne mai ƙaramin ilimi, in ka ga wani abu baka gane ba ka ce an yi shirka. Malam ya ce, wa amdahu bil haqqi, ina yabon Annabi bil haqqi da gaskiya, gaira mufannad, yabon nan gaira mufannadin ba abin karyatawa ba ne, ko kuma a'a ni gaira mufannad, ni ba abin a karyata ne a cikin yabon da nake yi ma Annabi ba ne, domin duk abin da nake faɗi na san abin da nake faɗi, ni mai tauhidi ne, na san abin da nake yi. Duk abin da ka ji na faɗi, ka duba za ka samu ayan Qur'ani ko hadisi ko ka samu sira ya tabbatar da shi. Sai malam ya ce wa in balagal matluba bil madi mujtadin, wa in kuma in mujtadin, mujtadin ai talibu jadwa, talibu jadwa, talibu jadwa, ma'ana mujtadin kenan, mai neman kyauta. Jadwa ai al'atiya, mai neman kyauta, talibu jadwa mujtadin. In mujtadin mutum mai neman kyauta a wurin masu kuɗi, wurin sarakuna, yana neman kyauta, ya je ya kama yabo, yana yabonsu, she ya samu abin da ya samu. To in shi mujtadin talibu jadawa mai neman kyauta balagal matuluba, ya isa almatuluba abin nemansa, abin neman shi ya zama ya samu a hannu sarakuna bilmadihi da yabo da ya yi zuwa ga attajirai, suka ba shi abin da dama yake nema, ya sa ya yabe su. Kaga duk wani wanda kaga ya yabi wani na duniya ba don Allah ba ne, akwai abin da yake buƙata. Wanda kaga ya yabi sarki ko ya yabi mai kuɗi ko wani shugaban ƙasa, a yana buƙatar abin duniya ne. To in mujtadin mai neman kyauta a wurin bayin Allah masu hannu da shuni, a wurin masu martabobi, balagal matuluba, ya isa abin nemansa, bi ma'ana ya samu abin da yake nema na kyautan nan, ya samu da mai bilmadihi da yabo da ya yi. To shi kenan ya riƙe abin shi, ba da ya yabe su don duniya ya samu ba. Malam ya ce balagna zura kunami, mu masu yabon Annabi sallallahu alaihi, mu balagna, mu mun isa zura kunamin, kololuwan tudun dutse, mun isa kololuwan dutse, tudu ƙarshen shi, tudun da yake ya ɗaukaka, mun isa muna sama na daraja. Mun isa zura kunamin, kololuwan dutse na daraja, wanda alhudubu, alhudubu falalen dutse, dutse wanda gashi yana shimfide a kasa, shine hudubu. Hudubu jam'i ne na hadbatu. Dutse da gashi na yana kwance kasa. Ma in yutawiluha, inin ga za'ida ce saboda waƙa, ma yutawiluha. Dutse da yake gashi nan shi ma tudun dutse ne, amma gashi yana shimfide a kasa. Ma yutawiluha, bai iya gasan tsayi da mu namu tudun dutse da yake ya ɗaukaka. Yanzu tudu da yake ya ɗaukaka, gashi nan har sama ba ka ganin ƙarshensa. She ga wannan shi kuma tudun dutse ne, amma gashi nan yana shimfide ne a kasa. Wai ya nemi ya yi gasan tsayi da shi da wanga tudu da yake ya ɗaukaka, ya ce bari mu saya mu hauna tsawo. Ana yin haka? To Mu wanda duk ya yabi wani a duniya da nufin ya samu wani abin duniya, she ya samu, kowane irin abu ne ko ya samu. To mu mun samu daraja madaukakiya wanda nashi abin da ya samun nan ba ta gasan tsayi da irin da namu, ba ta kai namu ko kusa, ba ta yi da namu ba, saboda shi abin duniya aka bashi. Mu kuwa mun isa wanga kololuwan darajar nan ne bi madihil Hashimi. Yanzu aka komo can bi madihil Hashimi, da yabon Annabi Bahashiman dangi Muhammad abin yabo sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da wani ya yabi wani sarki ko ya yabi wani attajiri don wani abin duniya, she ya samu. To mu a lokacin mu mun samu daraja madaukakiya wanda babu irinta. Da me? Bi madihil Hashimi Muhammadin, da yabon Annabi Bahashiman dangi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Mu abin da muka samu shine me? Shine tarayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lahira. Almar'u ma'a man ahabba, muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Kuma duk wanda ya yabi wani a nan duniya, komin matsayinsa, da'iman ina wanga zance, komin matsayin mutum, sarki ne, attajiri ne, ko menene, in ka yabe shi, ba abin kyautan da zai iya ya baka da yafi ya ce ya baka gida, ko ya baka mota, ko ya baka riga, ko ya baka mata, kai, ko ya kai ka haji, ko ya kai ka umra, ko ya kai ya baka kaza, ya baka kaza, duk abin da zai baka abin duniya zai baka. Nan ga duniya kuma za ka bar shi. Bai isa ya ce na baka aljanna ba, ba ne shi. Bai isa ya ce na baka aljanna ba. Amma fa a cikin halittan Allah ga wani shi ba Allah ba ne, mutum ne. Kai da kake ganin wa mutum ne kamanka. To in mun tafi yadda kai ka ɗauki cewa Annabi mutum ne kamanka, to Annabi in an kaso shi aka yabe shi yana ba da aljanna. Iya ce na baka aljanna kuma ta bayu, sai Allah ya sign. Ba wanda kuma ya sai ya ƙwace. Shehu Bara yana cewa man juduhul husna, Annabi shine wanda kyautan shi aljanna. In ka so shi ka yabe shi, shi ce ya baka aljanna. Don Allah cikin halitta wane ne zaka yabe shi ya ce na baka aljanna? To ashe duk lokacin da balagal matluba bil madhi mujtadin, mujtadin, duk lokacin da mai neman kyauta a wurin halittu Allah a nan duniya balagal matluba ya isa abin nemansa bil madhi da yabo, suka ba shi abin da dama shi yake so iya samu, she mu ce a kai mun sere maka ai yabo, ai ba wanda ya cancanci a yabe shi she Annabi. Mu kuma mun yabi Annabi mun samu abin da ya fi naka. Balagna zura kunanin, mu mun isa kololuwa na daraja wanda ma in yutawilu hal hudubu, wanda daukakan namu darajar nan hudubu, duk wani darajar da yake kasa koma bayan wannan, ma in yutawilu ha bai iya gasan sai da namu. Ba iya hada abin da kai ka samu na duniya da aka baka, ba iya hada shi da soyayyan Annabi da muka samu da tarihi da za mu yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a aljanna. Mun tsere maka, mu mun samu wanga matsayi madaukakin nan bi madhil Hashimi, da yabon Annabi Bahashiman dangi Muhammadin abin yabo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am, na ƙarshe shi malam ya ce me? Laqad faza man labba wa tafa wa zarahu wa man raga fi dhaka turabi zarahu Wa in kuntu lam nablugh uhayya diyarahu, bi hubbi rasulillahi narju jiwarahu, wa kullu muhibbin fal habibu lahu hasbu. Sallallahu alaihi wasallam. A nan ga a wani nusa da ya ce, laqad faza man labba wa tafa wa zarahu wa marraga fi zaka turabi izarahu, sai ya ce ya kulu. Naka haka ne, wa qad adnal hawa minhu darahu. Na fasara duka, amma wani nusa she ce wa in kuntu lam nablugh uhayya diyarahu, ko wa in kunta lam tablugh uhayya diyarahu. Malam ya ce, la wallahi, na rantse da Allah, qad hakika, man labba, wanda Allah ya yi masa gamonkatar ya je Makka, ya je ya yi aikin haji. Aikin hajin nan kuma da me ake farawa? Da an ɗau ihrami za a fara me? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Man labba, wanda duk ya je yayi labbaik Allahumma labbaik, wa tafa, kuma yayi tawafi. Tawafi uku ake yi: tawaful qudum, tawaful ifada, tawaful wada'i. Da mutum ya yi tawaful wada'i ya kare aikin haji. To wanda Allah ya taimake shi ya je ya yi labbaika Allahumma labbaika, labba kenan, wa tafa, ya je ya yi tawafi, ya yi tawaful kudum, ya je ya yi tawaful ifada, ya yi tawaful wada'i. Bayan ya gama aikin haji, wa zarahu, kuma ya ziyarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya aikin haji ya kare, bai dawo gida, bai ce a'a zuwa Madina bai da amfani ba, kamar yadda wasu suke fada. Bai ce zuwa Madina bai da amfani ba, kamar yadda wasu suke fada. Da ya gama aikin haji, wa zarahu, sai ya je ya ziyarci manzon Allah mai gida sallallahu alaihi wasallam. Da ya je ya ziyarci manzon Allah nan kuma, wa marraga izarahu, she ya turbuda, wa marraga, she ya turbuda, wato ya goga, izarahu, sajensa. Izar shine gashin da ke nan kwance nan, saje kenan. Ya je ya turbuza shi fi zaka turabi, a cikin wancanan ka kasa na raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yake nufi da wannan? Ya je ya ziyarci manzon Allah, ya kai kukansa. Allah ya ce, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru laha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. To wanda Allah ya taimake shi bayan yayi labbaika Allahumma labbaika, wa tafa, ya je yayi tawafi, ya gama tawafin nan uku, wa zarahu, ya je ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa marraga izarahu, kuma ya turbuda ainihin sajensa, wato kumatunsa, fi zaka turabi, a cikin wancanan ka kasa na raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce, ya kulu, zan fasara wanda ya zo cikin naku, ya kulu, ya je ya yi wanga aiki, ya yi ziyara, ya kulu, sai yana fada yana cewa, narju jiwarahu, muna kaunan maƙwabtaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lahira, muna kaunan mu samu gamu ga manzon Allah.
Bi hubbi rasulillahi, da soyayyan manzan Allah. Yana faɗin haka wa qad, alhalin hakika, alhawa, soyayya, adna, ya kusanta, darahu, gidan manzan Allah shine Madina, minhu, gare shi. Soyayyan da yake yi ga Annabi, har soyayyan nan ta ja shi har gashi ya kusanci Annabi, yau gashi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yana cewa muna ƙauna mu samu kusanci ga manzan Allah a lahira, bi hubbi rasulillahi, saboda albarkan soyayyan da muke yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk yayi wannan, malam ya ce, qad, la wallahi, qad hakika, faza, da shi ya rabauta. Ka koma baya sai ka ce la wallahi qad hakika, wanda duk yayi wannan, ya je yayi labbaika Allahumma labbaika, yayi tawafi, ya ziyarci manzon Allah, ya ce wallahi faza, mai shi ya rabauta, ya rabauta a duniya, ya rabauta a lahira. Allah ya ba mu wannan. Sa'an nan in muka zo akan wa in kunta lam tablugh ukhayya diyarahu, malam ya ce wa in kunta, in kai ukhayya, ai ya ukhayya, ya kai dan ƙaramin dan uwana, tasgiri ne na akhun, ya kai dan ƙaramin dan uwana, in kunta, in ka kasance, lam tablugh diyarahu, a rayuwanka baka samu ka isa a gidajen nan na manzon Allah ba a Madina, baka samu ka je ka ziyarci manzon Allah ba, to kaka bar a tai a barka wurin soyayya, ka hakura. Narju, muna kaunan, jiwarahu, za mu samu maƙwabtaka da shi a lahira, bi hubbi rasulillahi, saboda albarkan soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mana almar'u ma'a man ahabba. Shi yasa kar ka sake wurin soyayya, in baka samu ka je ka ziyarci Annabi ba, kama soyayyan nan, ka rinka kuma yawaita salati gare shi, za ka samu mai maƙwabtaka da shi a lahira, ga ka gashi. Ai ya ce inna aulan nasi bi yawmal qiyama aktsaruhum alayya salatan. A ranar alkiyama wayanda za su fi kusa da ni su ne wayanda suka fi yawaita yi mini salati, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya kai dan ƙaramin dan uwana, in kunta, in ka zamo, lam tablugh diyarahu, baka samu ka isa gidajen manzon Allah ka je ka yi ziyara ba, to ka kwantar da hankalinka, ka kama soyayyen Annabi da salatin Annabi, za ka samu kusanci da shi. Ko kuma wani nusa ya ce wa in kuntu lam nablugh ukhayya diyarahu, wa in kuntu, ko da na kasance ni mai magana da ni da masoyana da yan uwana, lam nablugh diyarahu, ba mu isa mu mun isa gidajen manzan Allah a Madina mun je mun yi ziyara ba, a'a, narju jiwarahu, to muna kaunan maƙwabtaka da shi a lahira, bi hubbi rasulillahi, da albarkan soyayyen da muke yin masa shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai sai cika da cewa wa kullu muhibbin, dukkan wani masoyi, dukkan wani masoyi, fal habibu hasbun lahu. Fal habibu, kaga masoyin Allah nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasbu lahu, ya ishe shi. Duk wani mai soyayya, soyayyan Annabi ya ishe ka. Kowa ya kika, Annabi ya soka, shi kenan. Eh dai kowa ya tafi, in dai Annabi ya soka, kowa ya kika, kaka damu. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu muhibbin, duk wani masoyi, fal habibu, kaga masoyin ga na Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam, hasbun lahu, ya ishe shi. In dai kai mai soyayya ne sosai, soyayya Annabi ya ishe ka. Eh, soyayyan Annabi ya ishe ka sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Soyayyan Annabi shine zai cece ka a ranar alkiyama. Soyayyan Annabi shi ke kai mutum matsayin da aikin shi bai kai ya kai wannan wuri ba. Eh, albarkan soyayya shi kenan Sai ta fisge ka, sallanka ka yi bai yi kyau ba, ka dai kamanta, amma sai soyayya ta doke ka ta hada da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma tare da cewa aikinka bai kai ka samu wannan kusanci ba. Wannan soyayya, saboda me? Ya ce almar'u ma'a man ahabba. Akan haka ne za ka ga bayin Allah a duniya begensu da fatansu duka su samu ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kamar baitin da ya so ya kama da wannan, in baka samu ziyaran Annabi ba, ka hutar da kanka, ka kama soyayya, za ka samu kusanci da shi a lahira. Shehu Ibrahim yana cewa la in shatta bil amini mazaruhu, la in shatta anni bil amini mazaruhu, fa mashhaduhu fil qalbi laysa bisarifi. Yace in ziyaran Annabi ya nisanta gare ni, ban iya na samu na bar gari na, na je na ziyarci Annabi ba, to ganin Annabi da soyayyan Annabi dai ba abu ne da zai gushe a cikin zuciyana ba. Da'iman Annabi na zuciyana sallallahu alaihi wasallam. Shehu Usmanu Dan Fodiyo Mujaddadi, yarda Allah ya tabbata gare shi, a cikin daliyansa zaka ji yana nuna kaunan shi da begen shi zuwa ga ziyara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa law sirtu Taibata niltu gayata matlabi muta'afiran fi turbi na'li Muhammad. Yace law sirtu Taibata, da zan samu in tafi in je Taiba, Madina, niltu gayata matlabi, to na samu matukan duk wani abin da nake nema na samu. Inda na samu gani ga Madina, gani ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da nake nema na samu, inji Shehu Usmanu Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu. Muta'affiran fi turbi na'li Muhammad, in je in goga kumatun ganawa a kasan da takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka. Yace da na samu dukkan biyan buƙata na. Har ya kai yana cewa kad kirtu shauqan an atira li qabrihi ma li sururun duna zawrati sayyidi. Yace kad hakika wallahi kirtu shauqan, na kusa, saboda begen da nake yi ma Annabi, na kusa an atira, kamar in yi kafadu in tashi sama, li kabrihi, zuwa ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace mali sururun, ni ba ni da wani farin ciki a rayuwana, duna zaurati sayyidi, ba tare da samun ziyaran shugabana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. In ba samu ziyaran Annabi ba, mali sururun, ban da wani farin ciki a duniya. Allah ya ba mu albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya azurta mu ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da soyayyan Annabi a zukatanmu, ya raya mu a kai, ya kashe mu akan soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina jin wannan shine ƙarshen ainihin harful ba'i. In Allah ya kai mu sabon sati, in muna cikin hali na rayuwa da lafiya, she mu tashi a harfu ta'i. Madihu nabiyillahi azka ta'abbudi lima haza min fadlin wa fakharin wa su'udadi. A ma'ashara man yudli lahu bitawaddudi, ta'alau fa indi linnabiyyi Muhammadi madihun ka azharil khama'ili tullati, sallallahu alaihi wasallam. Inda muka yi katari, ladan ya kai zuwa ga malumanmu da shehunanmu, khasatan shehunmu za'imul harkatit Tijaniya, Allah ya kara masa lafiya da yawancin rai. Inda muka kuskure, Allah ya gyara mana da harshen nan na mala'iku. Haza wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.